Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a ci gaba da courses ɗinmu da muka fara. To alhamdulillahi, yau mun kawo ƙarshen basic lectures da muke yi. So duba da cewa mun fara lecture akan basic na decentralized trading. Sannan duk lectures ɗinmu sun ta'allaka ne akan basic, wato mataki na farko da mutum ya kamata a ce a matsayin shi na beginner a ɓangaren decentralized trading ya mai da hankali a kai. So duba da cewa almost 2 months ago muka fara wannan lecture ɗin, cikin ikon Allah da kuma ƙaddarawarsa ya sa Allah ya sa muka kammala a yau basic kenan. Shi ilimi ba a kawo ƙarshen shi, and I think still mu ma kanmu muna nema, mu da muke koyar da ku ɗin. Still we are learning something, sometimes we are learning da sauransu, wasu activities mukan ƙara improving ɗin kanmu. So kar ka ce wai saboda misali ka ɗan iya wasu abubuwa, ka iya siyan coins, ko ka iya wasu short short abubuwa, ka ce za ka tsaya haka. So and I think zan ba ku wasu shawarwari ga wanda za su fara shiga kasuwa, sannan zan ci gaba da lecture. Wa'innan karatukan da muka yi, in kuka duba za ku ga cewa basic ne. Insha Allahu zan ci gaba da lectures akan abin da ya shafi decentralized trading, maybe wani abubuwa masu muhimmanci na gani, wani part mai muhimmanci na gani, ko wani waje ko wani important thing, zan zo in faɗa muku, ko kuma wani strategy na gani zan zo in muku bidiyo a kai insha Allah, in dai kuna tare da ni 100% kuma kuna bibiyan wannan YouTube channel namu Musti Tech da kuma sauran handles ɗinmu, especially Twitter da kuma Telegram, also har da WhatsApp. Still muna da WhatsApp group ma yanzu. So muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ƙaddari cewa za mu karantar da wannan lectures ɗin tun daga farko har ƙarshen sa, kuma in ce har ga wannan matakin, domin gaskiya alhamdulillah idan kuka duba recently mun yi karattuka masu mai dogaye. Yawanci akwai lecture ɗin da na ga wani mukan yi shi awa ɗaya, wani 30 minutes, mostly ma dai 30 minutes plus, wani 40 da sauransu. Duka maganganu ne masu muhimmanci aka zauna aka faɗa. A matsayinka na beginner wanda ya fara yin wannan abun, abin da ya kamata ka mai da hankali kenan. Because in baka fahimci wannan abubuwan ba, ka ce za ka yi rushing ka tafi wani waje, I think ba za ka taɓa gane komai ba. So kuma a hankali da sannu sannu aka ce da sannu sannu, sannu sannu baya hana zuwa. So a hankali, gradually gradually, kana yau da gobe za ka ga cewa ka yi nisa, baka ma san ka yi nisa ba. Immediately za ka ga ka tafi. Sannan a kullum ka ringa ganin kanka a matsayin professional trader. Kullum mindset ɗinka cewa ka iya kuma za ka yi, shine zai taimaka ma. So akwai wasu shawarwari da zan ba mutane, especially da beginners a ɓangaren decentralized trading wanda suke sha'awan fara investing a wannan shi harkan. Shine na farko da su sani cewa dole su mai da hankali, su nutsu, kuma su san me suke yi, sannan su san wane irin kasuwa suka shigo. Shi wannan kasuwa na dai crypto trading ne, and idan ba ku manta ba, mataki ne da ake ƙirƙiran coins tun suna ƙanana kafin su kai ga wani mataki. Da yawa akwai coins ɗin da an ɗauke su daga decentralized, kuma in ce sun tafi matakin daga decentralized sun koma centralized, irin su Shiba Inu, irin su ire-iren su suna da yawa, there are many, wasu ma ba za ka iya lissafo su ba. So suna da yawa kuma daga decentralized suka fara, kuma a kullum kusan ko da yaushe ba a kyakkyawan sati, wata baka samu wani coins ɗin ya yi boosting ya tafi decentralized ɗin ba, ya tafi centralized ɗin ba. Misali centralized, kun san me nake nufi. So shi yasa nan mataki ne da ake ƙirƙiran coins tun suna ƙanana, wanda za ka iya samun su, Allah ya taimake ka kai trading coins tun yana ƙarami, ya kai ga ka samu a lot of access, a lot of percentage da shi, wanda har zai kai ka ga matakin da baka taɓa tunani ba. To shine shawarwarin da zan ba mutane. Shine na farko, ka san cewa shi ma wannan kasuwa ne kamar kowane kasuwa. Dole ka san ya zamana cewa kana da tsari, kana da discipline, sannan kana bin dokoki na kasuwanci kamar yadda kake yi a sauran. Me nake nufi a nan? Like abin da nake nufi shine dole a matsayinka na wanda yake trader ya zamana cewa kana da estimate cewa misali capital irin wannan. Akwai mistake da mutanen mu suke yi, za ka ga mutum yana ɗauko kuɗi ko da yaushe, each and every time ya samu kuɗi zai sa a kasuwa, each and every time ya samu kuɗi zai sa a kasuwa, ko da kaɗan ne, kuma kasuwan ta ƙona kuɗin da sauran, ko ya rasa, ko ya asara, ko a sami loss da sauran. So wannan problem ne, kuma in ce mistake ne. Kafin ka fara shiga kasuwa ya kamata ka tara kuɗi, ka tsaida fixed amount na cewa ga nawa zan fara da shi. Sannan misali mu ƙaddara za ka fara da $500, 200, 100, 100 dai shine minimum ni a ganina, ko beginner kake ka ringa haƙuri kuɗin naka suna kaiwa 100. So a low ma zan iya cewa to 50. To amma ƙasa da 50 ɗin nan ina ga kaman wani bi kaman ba trading kake, kana ɗan tauye kanka ne.
Sannan irin ƙananan kuɗin nan, ba wai na ce wai na san akwai wanda ba su da hali ne, amma na san duk yadda za a yi, duk wanda ya fara shiga kasuwa, na san zai iya haƙuri ya ɗan tara kuɗi zuwa ga wannan matakin. Instead of ka dinga shiga da ƙananan kuɗin, gwanda ka tara ɗin ya fi. Maybe ya zamana cewa kana da tsari, kana da strategy. A matsayinka na wanda bai da capital, ba kowane coins ya kamata ka dinga shiga ba. Irin coins wanda suke da high risk ba naka ba ne. Duk coins ɗin da yake da high risk ba naka ba ne. Coins sabo ba naka ba ne. Ka ringa neman coins masu kyau, ka musu fundamental analysis, ka duba feature ɗinsu. Me nake nufi da fundamental analysis? Kun riga kun sani. Ka duba feature na coins, me ake tunanin zai ba da, me kuma coins ɗin ya ƙunsa, what behind the coins and what the project is going to do in a future. So ka ringa duba irin wannan project ɗin wanda hakan shine zai building capital ɗinka. But shiga sabbin tokens wanda baka san tsayayyen feature ɗinsu ba hatsari ne. Da yawa coins da suke sabo in between ne. Either coins ɗin ya successful, either ya denying ɗin mutane. Kuma da yawa da yawa coins ɗin denying ɗin mutane suke. Za ga coins kamar zai abin kirki, project kamar za su yi abin kirki, they are active, the community is good, and daga baya su yi betraying ɗin mutane. So you have to be very careful. Ka san irin coins da ya kamata ka ringa trading, ka zama consistent, sannan ka zama serious. Zama da cewa kana lura da abubuwan da kake yi. Ka sa $100 a matsayinka na ƙaramin trader. Ƙaramin trader ma $500 ma a ƙaramin trader kai, ko $1,000 ma ƙaramin trader kake. So amma $500 zuwa 1,000 da sauƙi gaskiya a matsayinka, tunda da kasuwa ne zan ce da sauƙi dai, ba laifi a DEX ɗin. So saboda DEX da 20 USDT za ka iya kaiwa level ɗin da baka taɓa tunani ba. Shi yasa na ce muku 500 USDT da sauƙi. Yanzu misali akwai coins da za ka ga suna da feature wanda za ka ga suna da kyau sosai. Zaka zo ka musu perfect analysis, ko kuma an riga an yi trading ɗinsu, an ci kasuwansu. Misali, they are still working, the community is still active. You have to be very careful each and every time za ka duba coins, ka ringa diba Twitter handle ɗinsu domin cewa the community is very active. Yanzu kamar wannan coins irin su Gmoti ɗin nan, za ka iya zuwa ka duba, misali ka ringa duba long long project, stable project wanda misali sun tafi 3 million, 5 million market cap. Ba kowane coins ba ne da ya tafi 1 million shi yake successful. Ina nufin akwai dai project masu kyau. Already yawanci in kaga project ya ɗauki tafi irin millions, to hakan na nuna cewa ya ɗauka hanya mai kyau, ko kuma in ce ya tafi zama stable coins. But not da yawa coins suna zuwa million ma millions su kuma dawo su yi ruging da yawa bila adadin ma, kar ka dogara da wannan. So duba da yanzu wannan Gmoti ɗin, I think coins ɗin ya tafi almost fiye da 20K market cap, in ba na 20 million, sorry, ya ma fi haka, 30 something na gan shi ma recently. Bari mu duba hour time frame. Kun gani recent high ɗinsa almost 46 million. Irin wannan coins ɗin zaka zo ka duba community ɗinsu, if the community is still active kuma da sauransu, kaga cewa coins ɗin na da kyau, yana da future, kamar yadda na muku bayani da ake gane coins da meye zai sa ka siya coins, kai amfani da wannan ilimukan da na ba da. Kawai da ka zo kai investing ne. Misali wannan coins ɗin na da features sunan shi Jimoti da Raccoon, da Jimoti da Raccoon, gashi nan hoton wani dabba ne gashi nan a ruwa da sauransu. Ka duba Twitter ɗinsu, da community is still active and kana da possibility. Ku duba chart ɗin a dai yanayi na chart, ɓangaren chart, misali irin wannan coins ɗin direct zaka iya siya. So sai ka mishi fundament, ka diba activities ɗinsa. Either misali yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, daga misali yanayin volume na coins ɗin. Yanzu ku duba wannan is a perfect volume ma. Coins ɗin yana 7.5 million, amma in 24 hours an samu 1.7 million volume. Gaskiya this is perfect. Da yawa akwai coins ɗin da suke reaching wannan level ɗin, amma ba a samun irin wannan volume ɗin. So kaga irin wannan coins ɗin is perfect mutum ya zo ya trading ɗinsu, ka zuba kuɗinka a cikin, maybe kana trading da 100 USDT, ka zuba mai $30. Sannan dole sai ka zama kana da haƙuri. Kana trading irin wannan coins ɗin, sai ka zama kana da haƙuri. Za ka iya trading coins. Ni ina iya lokacin da ban kai wannan, like wani bi za mu iya trading coins kusan almost one week. Yanzu ma still ina yi. In yi one week ina holding ɗin coins, ina jiran shi. Saboda ina so in building capital ɗina. Amma inda ba na so in building capital na dan ina shiga kowane coins ne. Akwai coins da zan shiga a rana ma za su ban 50 USDT in za ta koma 150. To amma in ta koma 150 ɗin, problem ɗin da ake samu, in dai baka bar shiga irin wannan sabbin token ɗin da baka san feature ɗinsu ba. Matsalar da ake samu shine ko $200 ka samu da $50 da su, maybe 3x, za su zo su ƙwace kuɗin ne. Shine problem ɗin. So shi yasa shiga stable coins ɗin suna da kyau. Idan kai ƙarfi ka kai wani mataki, sai ka zo ka fara chasing new face. New face gaskiya suna da high risk and suna da high opportunity. Me nake nufi?
Idan ka samu new face, Allah ya taimake ka, coins ɗin is good and still coins have potential, yana da kyau. Kuma misali ka samu coins ɗin misali a irin 10K market cap, 20K, ya tafi 1 million, to kaga kai ka tafi kenan. So duk irin wannan kun ga opportunities ne. Menene kuma high risk ɗinsu? Yawancin su baka gane gabas, baka gane yamman su. Da yawa coins yana sabo, baka san me zai faru. Za ka ga dai alamu, amma baka da full assurance cewa this coins will 100% give me what I need or what I want. So kun ga wannan abu ne wanda ya kamata cewa mutum a matsayinka na wanda bai da capital ka tsere ma wa'innan. Gare ku kuma wanda misali capital ɗin shi ya fi dala 1,000 zuwa dala 2,000, wanda yake da sha'awa na ganin cewa ya fara decentralized, wanda akwai wanda capital ɗinsu na san sun kai ya kai dala 50,000 ma da yawa. So wanda yake sha'awan fara investing shi ma, kun ga irin wannan coins ɗin ya fi zama muku abin da mai mahimmanci da ya kamata mutum ya investing 1K, 500 USDT, 15, 2K haka. So idan ma a matsayinka na wanda kake da capital kana so ka ringa ta gwada wancan opportunities ɗin da na faɗa, abin da za ka yi shine ka samu wata wallet ka ware mata misali dala 200, ya zamana cewa kawai wannan wallet ɗin kawai new face kake shiga da shi. So wannan gaskiya zai taimaka muku sosai. A matsayinka na beginner, new face ba naka bane. Sannan shiga coins ɗin da babu gaira babu dalili, bin kowane signal ba naka bane. Kar ka ga kawai an sa signal ka shiga ka faɗa. A'a, ka ɗauko address ɗin ka duba ka ga me yake faruwa. Ka zauna ka yi tunani ka ce me yasa zan siya wannan coins ɗin. Sannan kafin ka yi placing order na siyan coins ɗin, ka yi tunani cewa to yanzu idan coins ɗin ya faɗi, ya capital ɗina zai dawo? Shi yasa yana da muhimmanci discipline, planning yana da muhimmanci a kasuwa, not even a DEX ma, a kowane kasuwa. Ya zamana cewa ka san da nawa kake shiga. Either misali kana da capital kaza, ka riga ka yanke cewa eh, kana da discipline na cewa eh, ga kaza zan shiga da shi, ko da na ga alaman kaza, in dai ba wani successful kuma stable ko kuma a potential alama bane, ko kuma in ce a potential alama bane, baran shiga ba. So dole da yawa problem da ake samu shine emotion yana jan mu. Mutum zai ga coin sai ya ringa ganin kaman zai tashi. Kar ka yarda da kaman, ka ga me a dalili za ka yi abun a ilimi, a ilimin da ka fahimta da kuma nazari da kuma fahimtar da ka yi akan DEX. Ka yi tunani ka ce to me yasa zan siya wannan coins ɗin? Me dalilina na siya? Me dalilina na shiga? Saboda in baka san dalilin ba, abin da zai biyo baya shine loss. While in kai loss kuma, kun ga da problem sosai. So loss ɗin kar yayi yawa da yawa. Kuma misali in baka da capital, kyan shi misali irin baka da capital da yawa, kyan shi capital ɗin ka raba shi gida gida gida. Misali at least kyan shi ma kana da dala 200, ya zamana cewa ka raba ta gida 20 kana trade. Hakan zai tsare maka capital ɗinka, sannan za ka ringa earning gradually gradually. Kada ku mance, za ka iya zuba dala 200 a kasuwa, kullum ka je kasuwan, wani bi ba ka yi ciniki ba, wani bi ka yi sati ma, wani bi ta baka dubu bai fi 5,000 ba ma da dala 200. Misali kana da capital na dala 200, amma a still haka za ka yi haƙuri kana zuwa. While me yasa in DEX ya baka kuɗi ko da kaɗan ne, baka haƙuri da wannan capital ɗin? So kun ga duk irin wannan abun ba ma la'akari da su, and kuma suna da muhimmanci. Sannu sannu baya hana zuwa, a hankali kana gradually gradually. Aka ce each 1000 step begin with 1 mile. Aka ce duk wani tafiya taku, in yanzu kai taku 1,000 daga nan zuwa wani waje ko wani location, kai taku 1,000 kana ƙirgawa. Amma idan ka zauna kai tunani, daga farkon tafiyar da ka fara yi da taku ɗaya ka fara, ba direct kana takawa kawai ka tafi da taku 500 ba ko taku 100. Direct duk yadda za a yi da ɗaya za ka fara. To haka al'amuran suke. In ka bi su a hankali, gradually gradually, taku ɗaya, taku biyu, taku uku, a hankali a hankali capital naka sai ga yana growing. So wannan shine ina tunanin in Allah ya yarda ba zan so in ji ra'ayoyinku a comment section, and insha Allahu duk wasu abubuwa masu muhimmanci za mu ci gaba da advance, za mu ƙara faɗaɗa karatun namu. Misali amma karatun namu yanzu ba zai zama maybe part ba ko course, zai zama na cewa ne maybe in wani abu mai muhimmanci aka gani akan DEX ko kuma abin da kuka sa a comment section ko kuma tambayoyi da nake yawan samu, su ne zai sa a ringa yin bidiyo misali akan kaza ko akan wani abu. Sannan ga wanda ba su fahimci, akwai abin da za ka ga eh, still an koyar da kai amma still yana shige ma, sai ka contacting wanda ya fi ka sani. Yawancin ku na san kuna da number na, wanda link akwai number na a profile ɗina na TikTok Musty Tech, still akwai shi a Twitter handle ɗina. Idan ka taɓa link na, wato Linktree, zai kai ka ga contact ɗina, either Telegram, either kuma I think number na na WhatsApp, I think ko. So ko da dai Telegram direct ne. So in ma wani tambaya ne, in Allah da in ka min, Allah ina da time, baran rasa amsa maka ba. Sannan yin yana da muhimmanci sosai. Da yawa wasu wanda abubuwa suke musu yawa, sai ka ma mutum magana sau ɗaya sai ka ji haushi wai ka yi zuciya ka bari. So yana da kyau in ka ma mutum magana ka ga bai maka reply ba, ƙila wani uzuri ne, sai ka ƙara taɓo shi.
Ko kuma ka ce sau da yawa kuma za ga wasu problem da suke samu shine wurin da ba a musu reply in sun yi magana. Za ga mutum ya ce ma salam kawai. A matsayinka na wanda baka taɓa chatting da mutum ba, salam, ce mishi salam bai kamata ba. Ka ce mai salam, ka faɗa mai abin da ya kawo ka. So mostly mutanen mu suna da issue wannan ɓangaren, sai mutum ya ce ma salam, sai ka ce ma alaikum salam, sannan zai faɗa ma abin da ya kawo shi. Wannan shirme ne. Ga wanda yake da abin da yake ba zai maka reply ba. Manya manyan mutane, successful mutane, ba wanda zai tuntuɓe ka. Ko kamfani ka je neman wani abu ko kuma wani proposal, ka ce wai kawai ka yi sallama wai sai sun ma reply ka ba su abin da ya kawo ka, to za ka mutu ba a yi maka wannan reply ɗin ba. So duk abin da ka yi shine in ka yi magana ka faɗi me ya kawo ka. A matsayinka na wanda baka san mutum ba, baka san wane ne shi ba, sai ka mai magana, ka ce mai abin da ya kawo ka. Immediately while he visit your DM, ya ga abin da ke faruwa, ya ga ka mai magana, ka ce mai salam, farko abin da ya kamata kenan, ya ka faɗa mai abin da ya kawo ka, duk yadda za a yi zai ma reply, sai dai maybe in bai da time da sauransu, amma ya fi dai ya san me ya kawo ka. Ko da ya ajiye ka gefe, ya san cewa akwai wanda already ya kawo min case kaza, kuma na ƙyale shi, na bar shi, na yi holding ɗinsa, still ban mai reply. So kun ga wannan abu ne mai muhimmanci. Amma ka ce mutum salam, you don't know me ya kawo ka, bai sani ba, maybe either emergency issue ne ko kuma ba emergency issue ba ne, kaga bai sani ba, ballantana ya maka reply. Wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali, mu zama consistent and kullum mu ringa neman ilimi. Ba dole sai abin da Musti Tech ya koyar ba, kai ma ka shiga kasuwa ka fahimci me yake, ka taɓa nan, ka taɓa can, ka ga me yake faruwa, ka yi research, ka taɓa nan, ka shiga YouTube, ka shiga ChatGPT, ka ringa tambayan ta some abubuwa. Hakan zai taimaka ma experience ɗinka sosai matuƙa. Ina muku fatan alkhairi, Allah kuma ya albarkaci ilimin baki ɗaya, ya kuma ba mu abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira. Wassalamu alaikum. Mu haɗu a next part. So insha Allah our lecture zai ci gaba ne akan abubuwan da suka shafi maybe abin da kuka yi comment akai ko kuka tambaya ko kuma abin da na ga yana da muhimmanci a ce mutane sun sani. So ina tunanin mun gama da basic na decentralized trading insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.